Allah Maɗaukakin sarki ya fallanta muna yin azumin watan Ramadan, kuma Allah ya sanya azumi ya zamanto ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci. Ya zo a cikin Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku yin azumi, kama kutiba alal ladzina min qablikum, kamar yadda aka wajabta azumi ga waɗanda suka wuce gabaninku. Allah ya ce la'allakum tattaqun, dan dai ku samu jin tsoron Allah, ko kuma la'allakum tattaqun, tabbas idan kuka zamanto masu azumi za ku samu me? Za ku samu taqwa, za ku samu jin tsoron Allah. Wannan ayar cewa kutiba alaikumus siyam, wannan na kenan mi azumin Ramadan, azumtar Ramadan wajibi ne. Haka Allah madaukakin sarki yana cewa: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Allah ya ce shahru Ramadan, watan Ramadan, allazi unzila fihi alquran, shine wanda aka sabkar da alqur'ani a cikin shi, hudan linnas, don ya zamanto shiriya ga mutane, wa bayyinatin min alhuda, kuma ya bayyana wa mutane abin da yake shine shiriya, wal furqan, sannan kuma al furqan ne allazi yufarriqu bainal haqqi wal batil, wanda yana rarrabewa tsakanin ƙarya da kuma gaskiya. Sai Allah ya ce faman shahida minkum ash-shahra, duk wanda ya halarci wannan watan daga cikin ku, watan ya kama yana zaune a gida ba halin tahiya ba, yana lahiya lau ba marashi lahiya ba, sai Allah ya ce falyasumhu, to ya azumci wannan watan.